Na'am, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi bayani wato harkokin na kasuwanci ko aiki inda burjin Himlu ya kunsa. Wannan shine burjin Himlu, wato burji na farko. Za mu yi bayani wani irin sana'a ne yake cikin gidan, wani irin aiki ake yi a cikin gidan. Suna da sana'o'i da yawa. Akalla sana'an da yake cikin wannan gidan za a iya lissafa fiye da 100. Ina fatan gane. Amma za mu dan lissafa wanda ya zamanto mutane suke yawan yi a nan na iya namu. Ina fatan gane. Amma abin da nake so mutane su fara sani a nan gurin, kaga ga wanda yake da shamsu a nan, ma'ana wanda yake da shamsu a gidan burjin Himlu su ne ainihin wanda ake ce masu nari na farko, za a ce suna amfani da burjin nari na farko. Amma wannan sana'o'in da muke so mu ambata, inda muke so mu yi bayaninsa, ba lallai ba ne ya zamanto cewa idan kai kana da a shamsu a nan ko kana amfani da burjin, wai lallai dole ne kai ne za ka yi wannan sana'a. A'a, akwai waɗanda su ba su amfani da wannan burjin. Zai iya zamanto cewa shi akarabu ne, zai iya zamanto cewa mutum yana amfani da burjin akarabu, amma yana da taurari mai kyau a wannan gidan burjin. Idan taurarin yana da alaƙa mai kyau da wani taurari, zai iya yin wannan sana'a da yake wannan gidan. Saboda abin da ake yi a cikin taurari, wani burji, wani taurari ne yake da alaƙa mai kyau da juna, kuma a wani burji suka sauka, abin da ake duba kenan. Ba wai saboda yana amfani da burjin Himlu don haka zai yi aikin da burjin Himlu ya kunsa ba, haka ba ne. Domin idan ya zama cewa kan amfani da burjin Himlu, kamar yadda muka ambata a baya, waɗanda suke amfani da burjin Himlu su ne wanda aka haifa wato abin da ya fara daga watan March, 20 ga watan March zuwa 10, zuwa wato watan Afrilu, watan April 19, su ne waɗannan, su ne suke amfani da burjin Himlu. Zai iya zamanto cewa an haife ka lokacin kana amfani da burjin Himlu, amma idan ka yi ɗaya daga cikin wannan sana'ar ba za ka samu ci gaba ba. Akwai abin da yake kawowa. Misali, aka ce wai kana amfani da burjin Himlu, burjin Himlu ya sauka a nan, amma wannan burjin Himlu, wato shamsu naka ya sauka a burjin Himlu, kaga kai ma za a ce kai kana amfani da burjin Himlu, aka ce wai akwai Zuhal a nan gurin, kaga wannan ya samu tarbi'i. Tabbas idan ka yi dukkan wani sana'ar da yake ba za ka taba samu ci gaba ba. Sai an duba halaka mai kyau inda wannan taurarin kan da yake nan gurin yake da alaka mai kyau da shi. Ina fata an fahimta. Wannan bayani ne mai tarin yawa, bayani ne mai yawa. Amma yanzu abin da muke so mu kar mu ɓata lokaci, saboda ba ma so lecture ya dinga wuce kamar minti 5. Abin da muke so mu tattauna a yau shine wato sana'o'i inda yake gidan burjin Himlu. Akwai sana'o'i da dama, idan aka ce za a dinga lissafa sana'o'i sun fi 100, amma yau za mu lissafa 10 ko zuwa 11. Na farko, sana'a na farko a burjin Himlu, idan ya zama sana'a na farko inda ya fi dace da burjin Himlu, mutum ya zamanto ɗan kwangila, wato contractor. Mutum ya dinga karɓa contractor na manya-manya gine-gine. Idan ya zamanto cewa kana karɓa contractor na manya-manya gine-gine, kamar irin za a yi hanyoyi, mutum yana karɓa contractor, sai ka je ka ba wani company don su yi aikin. Kamar yanzu kana kusa da gwamnati, sai ka karɓa contract daga gurin gwamnati, sai ka je ka ba irin su Julius Berger. Kaga inda za ka dinga karɓa kwangila a wannan burjin, za ka samu ci gaba. Na biyu, zama ma'aikata na gine-gine, manya-manyan abubuwa. Misali yanzu kamar yadda aka ce wani ya karɓa kwangila, idan kai ma ka shiga ka je ka nema aiki a irin su company na Julius Berger, kana ma'aikacin su, ka san su suna gine-gine, manya-manyan gine-gine suke yi. Idan kana ma'aikacin su, yana da kyau a gare ka. Ina fata an gane. Za ka samu ci gaba sosai inda taurari ka yana da alaka mai kyau da Himlu din. Na uku, mutum ya zamanto wanda yake sarrafa abu, wato kana yin produce. Misali kamar irin su kana da kamar irin su ka dinga yin produce wani abu, kamar irin su sabulu ko wani abubuwan da mutane suke amfani da shi, kana samo da shi, kana yin produce ɗinsa. Ina fata an gane. Wannan burjin zai iya yin irin wannan sana'an. Ko ya zamanto cewa kana ma'aikata wato a wani masana'anta inda ake sarrafa abu.
Misali, kamar kamfanin da ake yin su shinkafa, kana aiki a cikin kamfanin, ka san ana sarrafa ne. Kamar kamfanin da ake yin su robobi da sauransu, ka san ana sarrafa abubuwa ne. Idan za ka ringa yin aiki a wannan kamfanin ana biyan ka, yana da kyau, babu laifi. Na huɗu, wato za ka iya zama soja ko army. Idan ya zamanto kana da wani alaka mai kyau da burije Himulu, kamar yadda muke lissafa wannan na sana'o'in, za ka iya zamanto army ko soja ko wani aiki wanda yake cikin uniform. Ina fata an gane. Dukkan wani aiki na uniform za ka iya yin wannan aikin. Na biyar, za ka iya yin aikin likita wanda suke feɗe mutum. Idan aka ce likita, wanda zai ba mutum allura, wanda zai yi operation. Ina fata an gane. Ko ka yi nurse wanda zai dinga ba mutane allura, ko suna wato nurses wanda suke ba mutane allura, ko likita wanda suke ba mutane allura, ko waɗanda suke ce za a yi operation, ko irin su wato likitan kashi da sauransu. Ina fatan inda za a ce wai za a cire wani kashi ko za a canza wani irin waɗannan da za a fede mutum jini yake fitowa. Wannan za ka iya zama irin wannan likitan. Ina fata an fahimta. Wannan shine na biyar. Na shida, sayar da kayan yaki. Dukkanin abun da ya kunsa sayar da kayan yaki, wato kamar irin bindiga, harshashi na bindiga, ko yin aiki a baraki na sojoji. Idan kana yin aiki a baraki na sojoji, kai ba soja ba ne, amma kuma kai ko kai soja ne ko kai ba soja ba ne, kana yin aiki a baraki na sojoji, wannan yana da kyau ga wanda yake da halaka da Himulu. Ina fata an gane. Na'am, na bakwai, akwai engineer. Kaza ka iya zama engineer na na'ura, engineer na na'ura, ko ka zama bakaniki, wato masu gyara motoci, ko kana gyara babura, ko gyara wani na'ura inda ake amfani da shi a wani kamfani, irin mashina. Ina fatan gane, irin wani mashina, manya-manyan mashina inda ake sarrafa abu da shi a wani kamfani, idan ka zama mai gyaran sa, yana da kyau a gare ka. Now, na takwas. Na'am, za ka iya dinga sayar da abubuwa masu kaifi. Na takwas muke ko? Za ka iya sayar da abubuwa masu kaifi. Menene, wani abubuwa ne masu kaifi? Kamar irin su wukake. Idan kana sayar da wuka ko wato idan kana sayar da wuka ko su allurai, kushoshi, kusa da ake buga wani abu da shi, ko kana sayar da adduna irin su takobai da abubuwa wanda ya zamanto cewa ana iya yanke abu da shi. Duk abin da ya zamanto za a iya yanke abu da shi ko za a iya sara a sare wani abu da shi, za ka iya sayar da shi idan ya zamanto kana da halaka da wannan burji na Himlu. Na tara, wato sana'a na tara a gidan burjin Himlu, yin aiki a ma'aikatan kashe gobara, wato fire service. Za ka iya yin aikin fire service idan ya zamanto kana da halaka da wannan burji na Himlu. Za ka iya yin aiki a ma'aikata na kashe gobara, fire service kenan, ko siyar da abubuwa wanda yake samar da wuta, kamar irin su risho ko gas ko irin su lighter ko su ashana da sauransu. Duk waɗannan abubuwa inda za su iya samo da wuta, mutum zai iya yin shi, ban da wutan electric, domin wutan electric ba wannan gidan ba ne. Ina fatan gane. Idan aka ce wai mutum ko yana aiki a gidan wutan electric ko yana sayar da abubuwa na electric, ba wannan gidan ba ne. Na'am, ina fata an fahimta. Na 10, daga cikin sana'o'in da wato burjin Himlu ya kunsa, wato yin wasannai, mutum ya zamanto dance sport ko buga ball, duk abin ya zamanto wasan motsa jiki, irin su buga ƙwallo, kana buga ball a wani, me ake ce masa ma, kana buga wasu club ball suna biyan ka, wannan yana da kyau a gare ka. Ko kana yin abin nan, ko kana bugawa irin su table tennis, lawn tennis, dukkanin abin da ya zamanto, ko kana yin gudu, kana yi wa wasu mutane gudu, ko irin su jumping. Ina fatan gane. Dukkanin abin da ya shafi wasan motsa jiki ana biyan ka, kana yi wa wani club ana biyan ka, yana da kyau a gare ka. Na 11.
Na 11, shugabanci, harkar shugabanci. Idan ya zama to kana yin siyasa, yana da kyau ga wanda yake da wani abu taurari a nan mai kyau. Idan kana yin siyasa, insha Allah za ka iya zama shugaba mai kyau. Ina fata an gane. Duk abin da ya shafi shugabanci, za ka iya neman shugabanci ko a cikin fagen siyasa, chairman, governor, president da sauransu. Ina fatan gane. Wannan su ne kaɗan daga cikin sana'o'i wanda burjin Himulu ya kunsa. In Allah ya so yadda, a nan za mu dakata. Allah ban ya samu dace kuma ya sa amfani mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.